وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 2 ga watan 2, watan Safar. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mawdu'inmu na yau wani mawdu'i ne a ce bakan damiya, wato gyaran kai. Gyaran kai kullum an ce naƙadi, asalin kalma an same ta ne daga 'yan canji, sannan ta koma wurin malamai ana cewa naƙadi, a yi magana, a tace ta, a faɗi kurakuranta, a yi daidai ɗinta, ta yi kaɗan ko ta yi yawa, haka ne. To ya kamata mutum ya zama ina yi wa kansa wannan gyara. Yau mutum in yi rubutu, kaga an yi kaca-kaca da rubutun. Sunan littafin a ce ya yi kuskure, bayanin kaza ya yi kurakurai, ya yi menene a kaza. In aiki ne, ba za ka ga mai aiki ba sai bayan an yi aiki an gama, ce an kuskuren kaza, an yi kuskuren kaza. Kana sana'a sai a ce ka yi kuskure a sana'a, baka iya ba, baka yi kaza ba, shi ko bai iya gyara nashi ba. Ka buɗo makaranta shi kenan sai ka zauna zagin sauran makarantu. Su ba su da tsari, su ba su da kaza, su ba su da kaza. To ka tsara naka ya tsara mana tukuna. Kullum ka gyara wa kanka tukuna kafin ka fara tunanin gyara wa wani. Masu hikima sukan ce na abu na ce za ka ga mutum yana sai da rake, ina ba da shawara ko ina naƙadin shugaban ƙasa, yana naƙadin gwamna, naƙadi kullum cin gyaransa. Ya yi kuskure kaza, ya yi kuskure kaza, ya tafka aure kaza, ya kwaɓa aure kaza, ya yi badakala a kaza. To naka fa. Ha a ibadodi ma, masallaci kaza ba kaza, masallaci kaza sun cika kaza, wane ne sun cika kaza. To naka ya yake? To nan kusan abin da ake magana dai, ya kamata a ce mutum ya yi wa kansa gyara. Galiba ne karin magana yawa a ciki, a ce gwano bai jin warin jikinsa, amma zai ji warin wani. Ko ba sai mu tara laifinmu sai mu hau kai, mu dinga tsin kawo kuskuren wane, kuskuren wance, kuskuren su kaza, wanda wannan kurakurai in an je an dawo mu ke tafka su. In kana kuskuren wane, ƙarshe in an je an dawo kafi wanan kuskure. To kullum mutum bai tunani ya tsaya ya gyara nashi, ya gane kuskuren kansa, ya gyara inda ya kasa. Baya duba kullum jikinsa girma ike, amma shi kuma alama a rayuwarsa ba yake. To ai rayuwa ta fi sauƙi daga jiki, ta fi sauƙi. To amma kullum komai namu haka yake, baya yake, makarantunmu baya suke, masallatanmu baya suke, ko kuma in ba su yi baya ba suna nan tsaye inda suka tsaye babu gaba. To amma mun iya mu gyara nawa ne, mu gyara nawa ne, amma hubbar da baki ba gyaran akai ba. In mai makaranta ka ce baka iya ba, baka da tsari, baka yi karatu ba, baka da kaza, kai da kai karatu ina naka? Kai da kake da tsarin ina naka? Ko kuma dama ɗabi'ar Bahaushe ne, tun da ina tuna ina da wata magana tashi, hatta kai an rubuta ta, samu ya fi iyawa. Ko samu ya fi iyawa, me suke cewa?
Hawan dokin maciji.
Hawan dokin maciji. Ko wane ne yake so ka yi ce oho a ji a haɗa, ana cewa haka za ka irin wannan abun kada Allah ba abun ma bai kyau ba. Sai ce to samu ya fi iyawa. To amma wannan akasinsa ne. Mu dai yanzu abin da muke nema, ya za a yi mu mutanen kirki ne, to mu kalli kurakuranmu. A kullum mu duba na gwamnati shi ne magana tun daga farko har zuwa ƙarshe, kuma zai zama maganganun suna da alaƙa da maganganun magabata. A taƙaice dai, godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa.
Muna neman tsarin Allah ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri, daga ya tsare mu daga munanan ko sakamakon muyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryatar da shi fa shine shiryayye, wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryatarwa a gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, jakadan Allah. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawan Allah da manzanninsa. Ya Allah, ka yarda da iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam muminai, wanda sahabbansa tsarkaka gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa zuwa ranar tashin alƙiyama, zuwa ranar sakayya. Allahumma amin. Bayan wannan, mu ji tsoron Allah, al'ummar musulmai, mu tsaya mu kiyaye Allah, mu ji tsoronsa, kuma mu sani li'annahu, domin Allah nan tabaraka wa ta'ala ya'lamu sirra wa akhfa. Kuma Allah nan ma yakhfa 'ala Allah min shay. Babu wani abu da ke ɓoyewa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ƙasa ko a cikin sama. Wanda ya ji tsoron Allah, tabbas Allah zai ba shi mafita. To Allah, ka ba mu tsoronka dan ka ba mu mafita. Yan uwan a imani, wa hunaka mardun, akwai wani ciwo ma'anawi yasri fina, ina yawo a cikin rayuwarmu. Wa kada la na'bahu kathiran bi ilajihi. Da damanmu ko kila dukkanmu ba mu damu da magance wannan ciwon ba. Ba mu ɗauke shi ma ba kila wani ciwo ne. Innahu al'ujubu, ciwon jiji da kai. Al'ujubu bizati, mutum ya dinga jiji da kansa, sai dai ya gyara wa wancan, ya gyara wa wannan, ya soki wancan, ya ɓata wannan, bai damu da kansa ba. Wa adamu shu'uri, da rashin ko ji a jika ma da wani damuwa da kurakuran mu da muke aikatawa. Maimakon mu duba kurakuran mutane sauran masallatai, mu duba kurakuran masallacinmu, mu gyara. Na mai kyau mu ƙara shi, mara kyau mu sassaƙe shi, ko da ana son shi mu sassaƙe shi. Kullum ba sa muke du'a'i ba: Allah, nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon ƙaurace mata. To masallacin mu za mu dinga kallo in gaba ɗaya ne. A rayuwar mu khasa ita za mu dinga gani, kowa ya duba kansa, ya zama yadda zai yunƙuri ya haɓaka ta inda in an haɗu za a haifar da wani abin ku zo ku gani. Wa thammata aibun, akwai wani aibi yuhitu bina, wannan aibi yana kewaye da mu. Wata kadu abasaruna tatajawazuhu, amma idanuwanmu kamar su tsallake shi. Ila akhta'il akharina, mu bar namu kurakuran, mu tafi muna hango kurakuran wasu. Wa ka'annama ash-sha'iru yukhatibuna, kai ka ce wani wa mai waƙa da yake waƙa mu ya gani da mu yake. Nu'ibu zamanana wal aibu fina, muna ɓata zamaninmu, an lalace, an lalace, ai mu ne muka lalace. In kana kuka da gidanka, ina kuka da gidana, ni ma ya kamata kalli kaina. Wa ma zamani na aibun siwana, zamanin nan namu bai da wani aibi in ba mu ba, mu ne dai matsala. Walihada wa zaka, saboda wannan da wa'incan din, tatarakamal akhata, ujubu ga naqadu bi zatil akharina, kurakurai suka taru mana. Wa nuhmilu zawatina, muna mantawa da kawunan mu. Idan mu masu karatu karantawa ne muke so mai ka samo falala ka karanta wa mutane, shikenan ka wuce. Shi in ka karanta musu falala kai baka aiki da ita ba, ai baka ciki. Wa nastaghriqu Fi naqadil akharina, mu zurfafa mu shiga cikin cin gyaran mutane. Fama min nazilatin tanzilu bina illa wa nansabuha li ghairina. Ba wata musiba da za ta same mu sai mun ce wasu ne dalili. Karatun ya girma, na ɗauke shi da faɗi. Ka ɗauke shi kuna aiki a wuri, ba mai karɓar laifinsa. Idan kana da wani ɗan wani wuri, kana da ainihin abin nan, wasu 'yan ma'aikata, wani kuskure ya auku, ba mai yadda shi ne. Na sama ya ce wa na ƙasa, na ƙasa ya ce wa na sama. In makaranta ce, ba mai yadda shi ne dalili. Shi ya gama nashi, mutane ne ba su yi nasu ba. To na san ko a manyan ma'aikatu haka ne za a yi ta walle. Kai wani irin na ce mun daina tafiya da nisa, ka tsaya a gida, za a yi ta'adi a gida a rasa waye. Ina jin ko famfo aka karya a gida ga wata, za a ce famfo ya karye. To ya karya shi? Wannan famfo bai ji. Wajen tsalle-tsallensa ne ya karye. Ƙofa ta karye. Wai karya ta? Ha, ba mai karya ta. To balla ce maka a irin wurin abin nan ɗinmu, a ce a makaranta sai da ce benci ya karye. Ɗalibai su ce benci ya karye. Malamai su ce benci ya karye. Yaya aka yi ya karye? Wa zai gyara muku? Wasu waye a zaune aka yi? Ku fito mana da wanda ya karya nan. Ko dai ainihin karya wanda zai ba da labari, zai ba da hujjoji. Babu shakka wannan tsautsayi ne, an karɓe shi. A'a, karya wannan ko kuwa suke a kan bencin. Karya wannan mai shara ta karya ko mai shara ya karya, to ya aka yi wajen ɗaukan bencin? Wannan ya kama, wannan ya kama, a ajiye shi a gefe shine zai karye? Ko ne ya kama gefe ya ja shi ku ya koma ja ɗaya kafan ma ku yau a yi, gobe a yi, haka ake yi, to kuwa ku kuka karya benci. Sai dai kawai a ƙyale ku. Amma kuka karya benci. Kila da kun san bencin ku ne, ku ne kuka ce to kowanne mutum huɗu ne a irin bencinan mu talakawa, ko mutum biyar ne aka ce to ko ne su biyar su haɗu su yi bencin su, da ya daɗe. Da ya daɗe bai karye ba. To amma tun da makaranta ke yi, ko gwamnati ke yi, ko wani rajulun salih, wani bawan Allah ne ya gina makaranta, yana so a dinga karatun Ƙur'ani, Allah ya ba da ladan ga iyayensa, to wannan ka za a yi ta karya bencin ba iyaka. To ka ku ai lokaci yayi da ya kamata mu san haka. Bencin mu shekararsa kaza kenan. Wandon mu shekararsa kaza kenan. Ƙofan mu shekararsa kaza kenan. In ma ta daɗe da kanka za ka ce ka yau da gobe sai Allah. Buɗewa ne da rufewa. A buɗe a rufe, yau da gobe sai Allah. Za ta iya zuwa abuna tun kafin ka dama ta yi alama. Kai kuma kana bin diddigi, ba za a ce mai tsanani ne kai ba. In ba ka bin diddigi ainihin, to ka zama shashasha a wurin Allah. Ka mutumin kirki a wurin mahaukata. Kana shugaban makarantar, ai kullum sai ka bi ka duba ƙofofi, ka duba wanduna, ka duba, ka duba, ka duba. Ba zan je da nisa ba, makaranta zan tsaya nan kusa da mu haka. An masallaci ne haka, dole ka kewaya. Kana jin an yi irin wani rufe ƙofa da ƙarfi, ka biyo, me ya faru? A'a, iska ce. Eh, ga alamanta. Gaskiya ne. Kai, to a samu abu a ɗaure ka iskar ta sake bari ta ɓalla. To amma ƙarshen ta wani biyo da wani da gudu. Ya ja ƙofan, wannan ma biyo da gudu aka yi haka. To ka ko ƙofa an ta ɓalle, kai ka san wanda suka ɓalla ƙofa. Shine shugabanci. Za a tambaye ka duk abin da aka ɗora ka kan shugabanci. In ka yi sakaci, Allah ne zai ma wannan hisabi. To amma ya kamata na sama da kai ma ya maka hisabi. Ya maka hisabi. Tunda shi ma kuɗin da yake cirewa yake kashewa ba kuɗinsa ba ne ba, al'umma suka tara kuɗinsu, ko kuɗin Allah ne aka ɗauka aka tara, al'umma ne suka tara. Dole ya kamata a ga masallaci kayansa na aminci, makaranta kayanta na aminci, ko da an tafi naƙadul jima'i. Amma dai naƙadul zati ne wannan. To in naka nema haka.
To amma dai abin da ya taso da magana, mutane ba sa karɓar laifinsu. Yau a gida yara suka taru suka je, za ka rasa, in a aji ne za ka rasa waye. In a gidanka ne ma nafsu shai'i, sai da ce famfo ya fashe, ƙofa ta karye, wutar lantarki ta tsinke, ita ta tsinke da kanta. Hai, wutar nan ba ta ji. Eh, akwai inda take tsinke da kanta. In ta haɗu na wani wuri, samu wani wuri. A titi ma ina yin haka. To amma dai nan misali ne, ana iya watsa shi ko ana. Wa ma min musiba, babu wata musiba tusibuna illa wa nahmiluha a ada'ana. Sai mu ɗora maƙiyanmu. Maƙiyanmu sun hana komai, maƙiyanmu sun hana komai. Nan tunda ina magana ne na gaba ɗaya, ina tuna abin nan gashi da suna wannan bawan Allah nan mai wanda yi Abdulsalam ke hana sunansa, wanda muka karanta littafin nan nasa, Muhammadu Hassan. Allah ya ji kansa, yake cewa, to misali in an ce maƙiya sun hana mana ci gaba abu, wato noma fa. Idan ba za mu iya ƙira jirgin sama mai kwasan jirage, ba mu da jirgin ruwa mai kwasan mutane irin barujan nan, to me ya same mu ba za mu iya noma abin da za mu ci ba? Shin ba Allah ne ke ruwan sama ba? Ƙasar ba ta mu ce ba? To me yasa ba mu iya noma abin da za mu ci sai sun kawo mana? In an ce makamai sun hana mana, ba mu iya kerawa ba, fasaha sun ɓoye ta, mene sun ɓoye ta, to fasahar noma ba sun ɓoye ta? Tare muka fara noma. Mu bar wannan magana na kadu zati ne. Amma an naltafita ila anfusina, amma mu juya mu kalli kanmu, nufattishu fi uyubina, mu duba na ƙasanmu. Za a taru aiki fa, in ka tara na aiki, sai kana cewa wane tashi, wane tashi, wane tashi. In ko ba haka ba, za ku taru ku 100, wanda suka aiki mutum 10 ne. Sauran kawai duk mudafun ilaihi ne. In ji Hausan yara, ba mudafun ilaihi na Larabci ba. Fi uyubina. Fadhalika amrun yas'abu alaina, mu duba na ƙasan mu. Yas'abu alaina at-ta'amulu ma'ahu bi jiddin wa ikhlasin, mu yi tsakani da Allah. Wannan abu an samu matsala, amma ni ne matsala. Ni ne matsala. To kaga za a iya gyarawa. Za a iya maka ta baka uzuri. Amma abu ya faru a rasa wanda ya yi shi. Wannan ya ɗora wancan, wannan ya ɗora wancan. A aka samu yara ba su iya karatu ba. Laifin wa? Laifin malamai. Ce a'a, malam wane ne kaza, a'a, lokacin ne kaza, a'a, iyaye ne ba sa kulawa, a'a, menene ba sa kulawa. To mun ji iyaye ba sa kulawa. Me yasa za ka samu yaro zai zo kwana 5 bai iya ba, wani sai koya masa kwana 2? Shi wannan mai wanda aka ba shi kwana 5 a yaran, Asabat, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Wani sai koma a cikinsu sai kwashi ƙwara biyu ko ƙwara uku. Kafin shekara 3 ya haddatar da su Ƙur'ani. Wa'annan ku sai su shekara 6 ba su iya ba. Shin ba magana a cikin nan? Ba ku ji magana ba na ji. Kun ji ta? Su wa'annan ɗin wanda suke koyarwa, kwana 5 za su yi da yaran. Sai ka ga ba su iya ba. To amma ku a cikinsu in wani attajiri kira shi ba shi wasu 'yan ƙwara guda biyu, sai ka ga a kwana 2 ɗin nan a shekara 3 ko 4 ya haddace da shi Ƙur'ani. Me ya faru? Fihi ma fihi. Gaskiya malamai ba su yi abin da ya cancanta ba. Wa'yancan ƙwara biyu da aka baka ba, wannan amana ne. Aka ce da kai to gaskiya wa'yancan maƙudan kuɗi ba za mu iya biyan ka kowane guda ɗaya ba, amma a wata ga abin da za mu baka, za ka yi haƙuri da shi? Ya ce ba komai, zan yi haƙuri da shi. To fa za ka yi mana wancan wanda ake abin, ka ce zan yi iyakacin ƙarfi na, to ya kamata a ce ka yi. Ya kamata a ce ka yi.
Baka sa kanka ne ba, in ya ga dama ba zai shiga ba, ko ya shiga sai ya dama zai abin nan. Kai a baki yadda zai rungume su ya sa su a jika, ya nuna musu falalan in sun iya, ya nuna musu jaruntaka in sun iya, bai iya yi wa wa'annan. Amma wancan na kwana biyu zai musu. Duk wani dubara da duk wata fasaha da duk wata gwaninta zai nuna ta a kansu, amma ba zai nuna kan wa'annan wanda zai samu lada da yawa ba. Jama'a, ka sani fa kana da wayo, to fa kana zaune da Allahn da ya halicci wayon ya baka, to ya ba wancan ma. Ko da bai kai ka ba kafi shi, kila ya ba shi kaso mai yawa. Mai yiwuwa ne yi wanda ya fi ka. Abinda duk zaka tunanin baka tunanin shi, amma shi Allah ya ba shi, ya tunano ko an tunano masa.
A wajen kayan masallaci, sai an fito daga aiki, sai yaro ya ɗauki buta zai yi alwala. Sai ya gama alwala, maimakon ya ajiye buta hankali, sai tun daga nisa zai wurga, sai ya zai daki ƙarfe gidan butan, sai ya dawo butan ya fashe, mutum ya kai kara. Kuma in ya kai kara ba abin da za a mai, sai ya dawo yana ma wanda yake karan gwalo kuma.
Gaskiya ne, to wannan kaga akwai laifin wanda aka ga. Ai ka san ƙara akwai mataki mataki. Har wannan magana da ka faɗi gaskiya ne, in ka kai ƙara na kusa ba a yi komai ba, sai ka ɗaga ta, ai kotu kala kala ne. In ka kai wannan ƙara aka kori ƙaran, yayi kama da haka. Ka kawo ƙara, to shikenan an ji, shikenan an ji. Kaga kenan wannan magana ba ta kamata ba ka kawo ta, an kori ƙarar. Ɗaga kotun gaba. Za a kai kotun da za ta yi. In dai kana kaiwa kana kai za a kai haka. Ai muna wannan za ka iske kusan za a ajiye buta 300 ga Alasan na shine mai yawan buta Alasan. Zai wahala ka ga ainihin kullum da wuya a wata sai ka ga an huda buta 12, da gangan ma ake huda su. Kila wani yasa ai kaga har an yi doka kada a ba mutum punishment da kayan masallaci. A ce maka ainihin yanzu kake zuwa, je ka ɗura buta 100. Shi kenan sai je ɗura buta 100, duk wanda zai ɗura sai ya huda ta tukun, duk wanda ya samu ƙarfe ya huda ta, duk wanda zai ɗura sai ya huda ta, wani zai gani ya dage wannan ya ɗura, yana ɗurawa ina hudawa, sai kaga kafin ya gama ɗura 100 nan ya huda 30. Sha ɗurawa a nemi wanda yake so a sashe ya ɗura. Waye zai ba da kansa ya ɗora ruwa don a samu sauƙin alwala? Shi kenan sai a sa. In kuma haka ba sai a sa wanda yake shugaba ne, ta inda an ga ta huje shi ne. To haka. Ko a ce misali yaro ya laifi, kwashi bulok daga nan kai can. Tuna dai an taɓo makarantar, bari a taɓa ta sosai. Ba kwashe wannan bulok da kai can, ce a ai an gama. Duk wanda kai sai ya fasa shi. Duk wanda kai sai ya fasa shi. Kai kuma ka je ka sa shi ka tafi harkokinka. Ka tafi galatoyinka. Kafin da ce ka gama kai su, malam na gaji, ce to ake kwaso su ka dawo da suna da blok ɗin masallaci. Sai wannan ba kai adalci ba malam, ka yi zalunci. To kaga irin wannan aka samu wannan aka ce to za ka biya blok ɗin nan da kai da yaran naka. Ko da ke ma kai aka gani tunda ka fi su hankali. To haka. Wannan in ka kai ƙara, ka kai ƙara ba a yi masa komai ba, ɗaga ta sama. Za ka kai inda za a yi komai. To haka dai. Wa inna naqada dhati min simatil uqala. Mutum ya ji gyaran kansa, ya dinga gyara kurakuransa, ya gyara ayyukansa, alama ce daga alamomin masu hankali. Komai naka da kake ka dinga duba yadda yake tafiya, ka duba rayuwarsa jiya da rayuwarsa a yau. Na ma tuno wani naƙadi inda za mu yi shi a ruwan sanyi a ƙauye. Kawai misali in ka shuka dawa ko ka shuka gero a shukanmu na gargajiya, ban ce ma shukan gidan gona ba, ƙwaya ɗaya ɗaya suke sawa, suna da lokacin haka. To in ka shuka gero dawa shikenan sai ka zo, ai za ka yi mata naƙadi. Shi ne noma, har da noma naƙadi ne. Duk wani ciyawa da zai ci mata abinci ka sassare shi. Ita ka tadda ita ce ka ciccire. Ko da suna da kyau ga su guda biyar kyawawa, baban ku sai ya ce bar ƙwara biyu. In ka bar uku kuwa ba sa ba sai an hukunta ka. Ka bar dukkansu, ka bar ƙwara biyu.
Kaga an musu naƙadi. Aka gyara, Allah ya kawo ruwa, sai kaga ta girma ta yi kitika kitika. Kaga naƙadi. To kaga haka za ka dinga naƙadin ayyukanka, naƙadin rayuwarka. Kullum kana gyarawa, kullum gyarawa kake. Wa ta'ammula fi nafsi, da la'akari da rayuwarka fi nafsi ja'at bihi shari'atu sama. Dole ka dinga naƙadi a wurin sana'arka, naƙadi a karatunka, naƙadi a gidanka, naƙadi a menene. Na san akwai wani suna da ake cewa mai naƙadi, sa'idawa. Yaranka za su ce maka sa'idawa. Ka ɗauke kai su cuci wanda suke so, ka ɗauke kai sai abin da suka ga dama. Wannan kuma an kai kai da Allah, ko da dukiyarka ce Allah zai tambaye ka dukiyar taka. Ballantana dukiyar da aka baka amana, akhtaru a can. Amma ihalatul akhta kulluha ala al-akharina, amma ɗaukan kurakurai duk a ɗora su akan wasu, fadhalika uslubul ajizi. Idan yayi ya ga ba zai ci nasara ba, sai ce kaza ne, sai ce kaza ne, sai ce kaza ne, sai ce kaza ne ya hana. Wannan salo ne na matattu, salo ne na marasa ƙwazo. Ai an san da hatsarin wurin, ba ka ganin yadda aka zaɓe ka aka sa a wurin? Aka duba nan, aka duba nan, aka duba wane, aka duba wane, aka ce wurin nan wane ne zai iya zama a wurin, shi ne ɗai zai iya maganin wurin. Zaɓen ka aka yi. To ka kuwa dole ka shiga da niyyar yaƙi, da niyyar wani abu mai kama da yaƙi. Galibanin abu mai tsanani akan ce masa yaƙi, ko ba yaƙin ne ba. Da niyyar babu shakka mutanen nan kakkaje kana neman yabo a wurinsu ba za ka samu ba, in dai za ka yi gaskiya. Dole ne duk wanda ka yi masa kuma ka zama dai sa'ida wanda ake nema hakikatan. Amma jingina kuskure ga wani, wannan alama ne na gazawa. Wa huwa aqsaru turuqi, ita ce hanyar da tafi kusa lil hurubi min al mushkilati, gudu daga mushkiloli. Ina zaka? Yanzu muna da wani wuri inda za mu je ba nan ba, ina nan za mu zauna mu ce kullum kaza ya gagara, kaza ya gagara, a ya kaza ya gagara. Tun da dai nan muke dole a gyara shi. Su wane sun yi sun ci nasara, su wane sun yi sun ci nasara, su wane sun yi sun ci nasara. To mu ya aka yi ba za mu ci nasara ba? In mu gaba ɗaya ne sai mu duba ya aka yi. Duk wanda zai kawo tangarɗa idan ba mai gyaruwa ne ba, a bincike shi a kawo wani. In dai ba zai gyaru ba zai iya ba, ba bincikewa tafi daga wannan ba, a'a aikin ne kawai aka raba ka da shi. Wannan aikin za a nemi inda ya dace zai yi wa kai ka wurin in ya bayyana. Saboda haka nan wannan siga ne na gudu daga wahala. Wa ta'lilul kainati wa tazkiyatun nafsi, da yabon kai. Ai shi gwani ne, shi ai yi isa bai abun nan ba. Tazkiyatun nafsi ja'at nususu shar'i, nassosi sun zo da yawa nahiyatan anhu mai hana tazkiyatun nafsi, kama fi muhkam tanzili fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ku daina wanke kawunan ku, wai ka tsarkake kanka, kai ba kai ne ba, wannan ba zai fidda kai ba. Bal huwa ahyanan darbu min al-kadhibi. Kai wajen wanke kan nan ɗora laifi akan wani, wani lokaci ƙarya ne ba. Mutum ne zai abu ya ɗauka maka wani. Wa kafa bihi ithman mubinan, ko an ƙarya ne. Kama fi qawlihi ta'ala alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Shi ba ga mutanen masu wanke kansu ba. Idan abu ya faru ba su ne ba. Wane ne janyo, wane ne kasa kaza, wane ne haifar da kaza, ayi wance ce kaza. Balillahu yuzakki man yasha. Allah ke tsarkake wanda ya ga daman tsarkake shi. Wala yuzlamuna fatila. Unzur, kai ka duba ka gani, ina zarin su da kyau za ka unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, yadda suke wa Allah ƙarya. Wa kafa bihi ithman mubina. Yan uwa musulma a gurguje, wa yudhakkiruna al-Qur'an bi hadha da al-Qur'ani na faɗakar da mu ga wannan mugun ciwon. Bi hadha da Wa yurshiduna, yana shiryar alhaqu, Allah na shiryatar da mu tabaraka wa ta'ala ila dawa'i, ga maganin lamarin. Wa ma asabakum min musibatin, abunda duk isa mai kuna wata masifa, fa bima kasabat aydikum, sakamakon ayyukan ku. Wa yafu an kathir. Kaga rushewan sana'o'inmu da muke samu, rushewan cibiyoyinmu da muke samu, rushewar makarantu da aka gina mana da muke samu, rushewar watsewa da muke samu, malam, sakamakon ayyukanmu. Babu wani wuri da wani zai ce maka ai kaddara ne, jarrabawa ce daga Allah. Eh, jarrabawa jama'a, akwai abin da kai masa. To kana nufin har yanzu ina masa kaikai in abu ai akwai jarrabawa daga Allah. Sai haka kawai Allah ya same ka lafiyan kalau ba kai komai bai ɗora ma jarrabawa. Allah baya haka. Allah baya haka. Ni san yanzu zai faru sai ce to annabawa fa. Ai duk abin da samu annabawan da abin da ya faru tare da su. Da ko annabi Ayyuba. Annabi Ayyuba yana ba da labari da kansa ce kaza ya samu. Sai dai zaka ga laifin a wurinmu za mu ga kamar ma ibada ne. Ce kaza ya faru da shi, abin da same shi same shi. Annabi Muhammadu ba ya samu jarrabawa ba. Lokaci guda ya yanke sai kwame yi jagule. Da kyar Allah ta'ala ya fi da ransa da wasu 'yan tsirari daga cikin sahabbai suka fitar da shi. Ai akwai abin da ya faru. Ba haka kawai faru. Muskilan mabiyan shi ne. Suka saba, shi kenan ko Allah ya haɗe su. To duk wata masifa da kaga ta same mu, malam, da mu a ciki. Sai dai fa ba za mu yadda ba, kowa zai ce ba shi ne ba, wane ne. In abun gari ne kake magana, ainihin gari su ce shugabanni ne. Shugabanni su ce talakawa ne. Ba a yi masa da'a ne ba. Nan ko duk sun ba Allah. Wa yaqulu ta'ala zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran bin ni'ma. Allah bai canza mutane ni'ima. Kuna cikin zaman lafiya kaga tashin hankali ya same ku. Duk inda ake tashin hankalin nan in ka bibiya da abun da mutanen nan suke wa Allah. Yi wurin inda yi tsanani da abin da ya faru wajen menene da abin da ya faru. In ka bibiya ka bibiya za ka ga sun bar Allah imma da daɗewa wa imma a lokacin wa imma a kaza. Allah bai kwance wa mutane ni'ima an amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai sun canza abin da yake ransu na da'a ga Allah. Wa anna Allah sami'un alim. Ajal, laqad qila li sahabati rasulillah. Ai an ce wa sahabban manzon Allah, awalamma asabatkum musiba, shin lokacin da musiba ta same ku kuna ta kayya kayya, masifa ta same ku, ya za a yi mana haka, ya za a yi mana kada asabtum mithlaiha. Kun taɓa tuna cewar kuma kun ji musu ninki ɗaya bisa uku aka yi muku, ku kun yi biyu. Qultum anna hadha, to ya za a yi wannan ya same mu, manzon Allah na cikin mu. Qul huwa min indi anfusikum. Wannan abu da ya same ku daga kanku ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Istagrabu ma hasala min al-ma'siyati yawm Uhud, min al-musiba afwan. Sun yi mamakin abin da ya auku a faɗan Uhud. Ya aka yi wannan abu ya auku? Wa qalu min aina asabana hadha al-inhizam, ta ina wannan karewa ya same mu? Wal qatl, gashi an kashe mana. Wa nahnu nuqatilu fi sabilillah, muna faɗa don Allah. Bugu da ƙari, nahnu muslimuna. Banda nan wa fina nabiyyu, banda nan wal wahyu. Allah na gaya mana ga yadda za a ga abin da ke akwai. Wannan a tafsirin Qurtubi aka faja ar-raddu ilahi, ta ke sai ga raddi daga Allah. Ya zama darsan baligan wa mu'alliman lahum wa li ghairihim, wasu masu amfana da abun min al-muslimina. Qul huwa min indi anfusikum. Fal ikhlalu bi ta'ati rasuli, barin bin manzo sallallahu alaihi wasallam, wal mailu, da barin kan hanya, walau qalilan, ko da ɗan kaɗan inda aka bar addini aka koma duniya.
A maganan haƙƙin Allah, ba a maganan haƙƙin manzon Allah, ba a maganan haƙƙin addini, sai dai haƙoƙin uwa da uba. Su ma in an yi sa'a yastahiqqul uquba, za a cancanci uquba fi duniya. Walau kana al-mukhti'una, ko da waɗannan masu kuskuren min khiyari khalqillah, ko da zaɓaɓɓu ne, Allah zai saukan musu masauko matu wa fihim rasul. Yan uwa musulmai, inna da'afa naqadi zati, rashin duba kai, ya kamata kowa ya duba kansa. Aw tanasi atharu khati'a, ko manta zunubi da mutum ya aikata. Aw taqalilu min sha'ani uyubin nafsi, ko raina aibin mutane. Madakhalun wasi'un min madakhil shaitan. Wani abu zunubi yadda ka san me za a kira shi ne, kamar magani ne. Ba ka da lafiya aka baka magani, kana gama shan maganin ka ce ni ban ji komai ba, sai ya shiru, dan kwanta dan kwanta. Kafin a jima sai ga kana gumi, kafin a jima sai ga kana neman ciwon kanka rasa shi. A hankali yake aiki. To amma zunubi, kakan aikata zunubi ya shekara 40 bai ce ma komai ba, yana jika, yana tsima. In ya sake fashewa sai kaga kana shiga bala'i ba kakkautawa. A lokacin sai ka dinga ce me nai, me nai, na je sallah asubahi, tun da na dawo daga sallah asubahi ina masallaci, ina wuri kaza, ni ban ga zunubin da nai ba. Sai ka manta yanzu shekara ka nawa? Shekara ta 50. To ba fari ba, shekara 50 kenan. To sai ka tuna abun da kai tun shekara, ka cire 15 a ciki, shekara 35 kenan ko? Ko za ka tuna abun da kai na shekara 35? Ka za ka tuna cewar ka yi kaza a lokaci kaza, ka aikata kaza a lokaci kaza, shi aka tsimama yanzu ya fashe. Don baka tuba daga gare shi. Yau da a ce da ka aikata aikin ka yi nadama ka tuba, ka je in wani kai wa ta'adi ka je ka gyara, in Allah ne tsaka ka nemi Allah gafara, to in ya yafe ma ya yafe. Amma baka taɓa zunubin ba, yana ajiye, yana jika, yana jika, wata rana sai ya fashe ma. Ka yi sa'a in ya fashe ma a duniya, in ba sa ba sai a lahira. Shi kenan a fito da shi. Kaga a duniya in kana da rabo sai ka tuno lalle ne wa Allah wani abu. Ka ajiye mota lafiya, ka zo da safe ta ce ba za ta tashi ba, ka ce lami lafiya ne. Malam, ka tuna abin da kai wa Allah. Ka gyara mota, ka je an duba, an gama duba komai, daga nan har Kano, daga nan har Sokoto za ka iya zuwa ka je ka dawo lafiya. Ai kai sai dai baɗi ma a sake duba ta. Kana tafiya da safe ta ki tashi. Ta zunubinka. Bawan Allah na ce nakan gane zunubi na na zo zan hau doki na wani lokaci sai doki ki ce to akwai abin da na yi wa Allah. Sai yi sa ya fara nuna min tun kafin a je lahira. Zunubi yana nan a ajiye ne. Bai rushewa, bai ruɓewa, ana nan ana ajiye maka da shi. Lafiyanka lafiya, ka tuno shi, ka yi nadama, ka tubar wa Allah. Amma kada musiba ta zaka je mai nai eh ka ma manta abin da kai. Ai wannan da ɗan adam shi ma wani laifin ne. Tunda har in sai da aka tuna ma laifin ka sannan ka gane, ai ka san taurin kanka ya kai taurin kai. Wa huwa qaidun, zunubi da baibayi ne duna bulugil ma'ali, ba a iya ɗaukaka da zunubi. Ko ka ɗaga za ka yi wa ƙasa. Wa sababun muhimmun fi asbabi ta'akhurin nasari, dalili ne mai girma na rashin nasara zunubi. Jama'a na tambayan juna, to yanzu wannan abu ya auku, ya auku mana. Maza kana fama huwa fama hiya mazahiru dha'fi na qadida, me ya raunin gyara kanka? Akwai wani ya yi min tambaya mai muhimmanci, ce min malami me na yi? Ya rubuta, amma rubuta a shi ya rasa me yi wa Allah. Shi ba ga laifin da yi ba. Inda ina nan na ji da aji amsa. Wa ma hiya al-atharu sayyi'a, me illa ga ainihin wa'annan laifukan?
Idan muka ƙi gyaran kanmu. Wa kaifa tariqu, ina hanya idan muna son gyaran kanmu, li naqadi zawatina wa islahi anfusina? Wa hal minan namadiji, akwai misalai da za a buga mana? Karanci ga misali nan ko biyu ko uku ko huɗu. Wa minan namadiji at-tahawinu bi akhta'ina. Daga cikin misalai na rashin kula da kai, raina laifi. Ai da dama kace ba kaza nake ba. A to su wani suna kaza ma, su wani suna kaza ma, ai ni kaza nake. Kila ba mamaki su wani suna nadama, kai ko dan kaza tin kafa kake da shi. Tarana la nuqimu wazna lil khati'a. Ba mu ba da wani mahimmanci ga kuskure na katarifu da mukan aikata. Kai wannan hatta a rayuwarmu ba mu damu da kuskure ba. Ko kasuwanci ya kamata ka lura da kurakuran kasuwanci. In jagoranci ne ya kamata ka kula da kurakuran jagoranci. In menene ne ya kamata ka kula da waɗannan kurakurai ka gyara su. Shi zai sa jagoranci ka ya miƙe, shi zai sa sana'a ka ta miƙe, shi zai sa kaza. Su waɗancan da kake kallo sun ci gaba, sun ci gaba, in ka lura yadda suke naƙadin kurakuransu. Wani fudulu da gare su ko sata kai musu, idan ka burge su a sata suka rasa yadda kai su ce da Allah zo, wanda ya ɗauki kaza ya zo ya gaya mana yadda ya ɗauka, za mu ba shi kyauta. Don ya zama mai zo kai mana bayanin yadda aka yi ka ɗauki wannan abu. Ya ce kaza na yi, kaza na yi, kaza na yi, da haka na kaza, ce ka amma fa ka zama ɗan banza, to mu ɗauke ka aiki. Daga nan ba wai za su ɗauke shi aiki ba i huta da sata, suna ta tsotson fasaharsa ma. In sun gama tsotson fasaharsa, in ya yi wayo ya gudu da wuri kan shi, in ku bai yi wayo ya gudu da wuri ba, kashe shi za su yi. Za su kira ka, ya aka kai kaza, ce ga yadda na ce, zo ka gaya mana. Ka gaya musu, suna ta rubuta, suna ta rubuta, daga nan za su amfani dubu da wannan fasahar naka. Sannan kuma kila su baka aiki inda saura. Alabashi daga nan in ka gama suka ga baka da amfani, su aika ka lahira. To dole ka dinga lura da kurakuranka. In kuɗi ka zubar ya kamata ka ga ya aka suka zube. In sata aka yi maka ya kamata ka yi ta duba ya aka yi maka sata. In menene za ka duba daga kanka ne abin har abin ya faru haka.
Ya kamata daga balagar mutum, daga balagar mutum, mutum ya balaga.
Balaga mace. Eh.
Abubuwan da ya aikata daga wannan zuwa yanzu suna da wasu abubuwa, shi wannan yana iya nuna alama.
Suna jibge. Yana jibge. Malam, yana jibge. Inda kai irin su ne muna can zaune a ƙauye, mun je mun yi abin da muka yi duka, yanzu mun dawo birni, ba mu gudo shi ba, na ƙauyen na bin mu.
Na'am.
Ka ce kana yaro kai ta'adi kaza, kai ta'adi kaza, ana tsoron ka, ana ce kai ai wani sai neman tsari, ai wani sai neman tsari, ha ana Nana jibge da shi. Sai ka kai wata martaba ya dinga bullowa, shi dinga bullowa. Yayi ma kyau ya bullo a duniya. In ba za a bakka sai a lahira. To in an bakka a lahira ba inda za a wanke wannan sai ka shiga wuta. To haka. Lil qadiyati naqarifuha wala nadhunnu baka'u athari laha, ba ma tsammani gurbin ta nan fi hayatina. Muna zaton an yi an gama. A wurin hukuma ne kai ka gama, amma hukuma Allah abun na nan. Wa ma ahwajuna an natazakkara maqulata Anas. Ya dace mutuna da maganan Anas radiyallahu anhu. Yace innakum la ta'maluna la ta'lamun ta'maluna a'malan, ta'maluna ne ba ta'lamuna ne ba. La ta'maluna a'malan, kuna aikata wasu ayyuka adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r. Kananu kananu ne kuke gansu, bai kai kaurin gashi ba. Kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi. A zamanin manzon Allah muna ƙirga su minal mubiqati, daga manyan laifuka. Bukhari ruwaito hadisin. Ya zo a littafin gudun duniya na Imam Ahmad daga Muhammad bin Sirina. Muhammad bin Sirina shine bawan Allah nan, bawa ne, bara ne za a ce, ba bawa ba. Nan aka haife shi gidan manzon Allah, nan ya girma ya zama kaza. Saboda gudun duniyarsa sahabin nan Anas ice in ya mutu wannan bawan din, ba bawa ne ba, illa asalinsa ne ake kallo, yi masa sallah. Annahu lamma rakibahu dainu, bashi ya hau kansa.
Yayi baƙin ciki, yayi baƙin ciki lidhalika. Faqala inni la a'rifu hadha al-gamma. Na san baƙin cikin nan da isa ni na wannan bashi bi dhanbin asabtuhu, laifi na yawa Allah mundu 40 sana. Shi wannan bashi fa kulura da ya haushi, ya je ya saro mai ne, mai sai da mai. A durom ɗaya, in mun kira shi durom, sai ga ɓera a mace. To kuwa duk abun da ɓera ya mutu a ciki a zubar da shi. Sai ce yanzu man nan ƙarshen ta tun da wuri ɗaya ka tato shi, ɓeran nan ya shiga kowane durom. Kaga sai ya mayar da mai. Tun da aibi ne za a dawo masa da kuɗinsa. Yace idan na mayar da shi, ɗan kasuwan nan ɗan duniya ne, zai sayar da shi. In ya sayar da shi, al'ummar manzon Allah za su cutu. Saboda haka nan bari in ɗauki asara ne, sai ya zubar da shi. Kuma ba shi ya sayo shi wajen kusan man dirhami 40,000. Ya zubar da shi. Mai mai ya zo ya ce ina kuɗi na, ce babu. To yanzu ya za a yi shi? Ai ka bi ni bashi zan biya. Sai kai shi ƙara. A matsayin yana babban malami ya kai shi ƙara. Alƙali ce ya kake so a yi da shi? Ya ce a kulle min shi. Aka kulle shi. Ya haƙura. Can shugaban gidan, controller kansa na gidan yari yake ce masa, malam, ka dinga zuwa gida ka kwana, da sassafe ka dawo. Sai ce a'a, ba zan yi musharaka da kai ba akan zaluncinka. In ba azzalumi ba, ai ce a ice ka kulle ne, sannan kuma za ka ce tafi gida. Ba zan iya zuwa gida ba. Nan ya zauna. Malam, ba sai Anas ɗan Malik baran yaron gidan manzo Allah ya mutu ba. Wai yana da wajen kusan shekara 100. Shi ne ƙarshe ƙarshe a sahabbai. Aka ce to ga wasiya, wannan ne zai masa sallah kuma yana kurkuku. Sai ya ce a ja a roƙo shi. Aka hau tun daga nan aka tafi Kufa, aka je aka roƙo shi, ce to yanzu shi ga halin da yake ciki, yana kulle. Da aka je mana jin ba kansa aka je ba, wajen gwamna aka je. Gwamnan ya ba da umarni a je a fito da shi ije yi wa sahabin manzon Allah sallah, alabashi ya dawo. Sai ce ai ba gwamna ya tsare ni ba. Attajiri ya tsare ni, mai kaya ne ya tsare ni. Aka je aka samu mai kaya, to kaji kaji, ice ba komai, je masa sallah. Ya zo yi masa sallah, da ya yi sallah ya gama, ga gidansu ko gidansu bai je ba, yana gama sallah ya koma kurkuku. Kuma mutane ba taro an biya ba. Shi kuma bai ci a taimake shi ba. Kuma sun san ga yadda bashin nan ya tafi. Ba ci yayi ba, bai ci ba, bai sha ba, gudun kada al'umma ta cutu. Wannan shine naƙadun zati. Naƙadun zati. In ba haka ba ai sai ya ce in jifa ya wuce ka, ya faɗa kan kowa. Nassi ne wurin Hausawa. Saboda haka nan kaga sai ce man nan tun da yake haka ne, ko dai ya sai da shi ko ya mai da shi karɓi kuɗinsa, duk ma abun da zai ba ruwan shi. Yace shi ba zai iya haka ba tun da ya riga ya gani.
Ka kwatanta shi da guran misali.
Ban ji ba?
Ka kwatanta shi misalin da guran.
Eh.
Sun misali a can gora ne irin namu wanda muka sani guda ɗaya ne, sauran kuma
Eh, kaman tandu, ka san ba ana zuwa nan a tandu ba? A tan na san na faɗi tandun ne sai na janyo wa kaina bincike.
to kuma shi tandu ɗaya ne, to sauran kuma ba zai iya abin ba.
Ai guri ɗaya aka sayo su. Kamfani ɗaya ne. Wa ya san wannan ɓeran ƙarshen ta a can ciki ne ɗuɗɗurawa aka yi. Sai ya ɗauka zai iya harban sauran ma tun da wuri ɗaya aka sayo su. Kamfani ɗaya ne inda ake man, su ma suna da wurin yin man ɗin a tara shi a dinga ɗurawa a tandu-tandu. To shi a wurinsa gabaki ɗaya tun da har wannan ya faɗa, ka san kamar misali ne kana da butar shayi, ka zuba wannan kofi, ka zo wani sai ganye ɗaya ya faɗo a cikin kofinsa. Kamar ƙaton butan shayi a zuba ma, a zuba, a zuba wannan, a zuba wannan. An zuba wa wannan sai ganye ya faɗo ko. Sai ai ganyen nan har naka ma ya shafe shi.
Tsantsani.
Eh?
Saboda tsantsani.
Saboda tsantseni. Kaga wannan in ya ɗaga hannu ya tsine wa mutum, ai mallaka mashi za ta yi. In suka ɗaga hannu suka ce ya Allah ka aikata kaza, za ka ga za a yi abu.
Amma mu ko ka daga no kai du'a malam, kamuya muya kamuya muya a riga, kamuya muya a wurin kwana, kamuya muya a abun hawa, kamuya muya komai, kamuya muya ne. Illa na to wannan to shine fa yake cewa wai wannan zunubin ya same shi ne saboda wani laifi da yawa Allah. Shekaransa 40 kenan da yin laifin. Sai yanzu laifin ya bayyana, ba shi ya haushi. Wanda mu da irin wannan laifi zai same ka haka, ai ibada ne. Na ibada ce. Amma wai wannan bashin da aka biyo su, waɗannan maƙudan kuɗi, saɓon Allah ya yi, bai bayyana ba sai yanzu, shekara 40 kenan da yin wannan laifin, yana riƙe da laifin. Sai yanzu sakamakon sai bayyana. Na sani ba ko kun gane wannan abu? Eh? Sai dai akwai tashi hankali. Illa iyakacin kawai yanzu mu ma haka ake so mu yi. Mai hankali sai yanzu duk laifukan da na taɓa yi tun ina yayin da na balaga har yanzu suna nan. Don na sa ko wanda ban tuba ba da cikinsu. Wasu ma na manta su saboda ban ɗauke su bakin komai ba. Yanzu haka nan yanzu wannan abu yana jibge, yana na jibge.
Akramakallah, ya za a tuba daga wancan ɗin mutum ya manta wasu ma.
Ai malam, kai da zaka da ni da kai da za mu tsare gaba ma, ai da ba haka ba. Mu tsare gaba alaba shi wancan, ma nemi rahamar Allah, ma nemi afuwar Allah, ko bai mana afuwa ba mu tafi wutar tukuna. Amma ka ga mutum ya je ya tsallake ya shiga aljanna nan bai shiga wutar nan ba, mala akwai aiki. Tunda in dai ka mutu da laifi sai ka shiga wuta. Sai dai in ka sadu da wata kyauta ta Allah, wata rahama ta Allah, wani ceton mai ceto ya biyo ta kanka. Amma in ba haka ba sai ka shiga wuta. In dai kun gane, to mala haka nan mushkila take. Ya yi laifi shekara gashi har sahabi ne ke neman albarkarsa. Amma ce laifi wa Allah. Ka san mu yanzu ai da dama mutumin kirki na gashi ba laifi. Ai mu muna ƙoƙari, ai mu wani ce kuna ƙoƙari tunda kuma hukata ne. Ba ta mutane za mu yi ta ba yanzu jama'a, mu yi ta kanmu kawai. Tunda abu ne ya jagwalgwale, ya kwaɓe iyakacin kwaɓewa. Kawai nafsi ba tun kafin a kai wurin nafsi nafsi, daga yanzu ya kamata mu yi nafsi nafsi. Tun da kace zaka wani magana ya ce maka za ka wani magana, kamar yadda dan wake ta ya ga an huda buta. To kai abin da zaka yanzu babban kakka huda ne. Shine babban tukuna, kakka huda. Kai maimakon a jefa kai ka ɗauki taka je ka ɗora asa. Tukuna ka samu ka tsira baka huda ba, ba ta mutane kake ba. Yanzu kai ne kakka huda.
Assalamu alaikum. Akramakallah, kamar ga sana'o'inmu da kuma ma'aikata.
Sana'o'i.
Akwai lokacin da kai in yaro ne za ka iya ganin ɓannan wurin gyara hakan, to sai dai ka haƙura da kasuwancin.
Sai dai ka haƙura.
Eh, saboda yanzu misali kamar ko abin sha ko kuma abin
Na ce in ka ga misalin kamar in yi mata adi ko kana kai ne ke da yaro, kana kallon ma ke da ka hana shi, in ba zai bari ba ka sallame shi.
yayi. A kai kana matsayin yaron za ka iya ganin ta'adin kamar misali, yayi kamar misali abin sha ne yanda kamar zai zo a ce expiring date ɗin shi lokacin da zai daina aiki lokaci kaza.
Eh. An yi ta'adin. Ba kai kai ba.
To kai kana matsayin yaro wurin gyara hakan, to sai dai maybe kasuwancin ka ɓaci.
Eh. Sai ce a'a, wannan expiring dai a bashi, ko akwai a magani, akwai dai abubuwa da wanda sukan yi expire. To gaskiya bai halatta mutum sai da shi. In mutum ya zama a ƙarshe, in kai wa mai gidanka nasiha kaga ba zai yi ba, to kar ka ɓata shi, ka ce ka haƙura, ka nemi wani abu wanda za ka sa gaba. Amma kada ka mutu kana cin wannan. Wannan ka nemi wani abun da Allah ba zai sana'o'i da yawa. Ka canza wata sana'a. In ka canza don Allah, za ga Allah zai taimake ka. Kai kwandan yunwa ta kashe ka da ka mutu kana cin wannan. Ibn al-Qayyim rahimahullah na ce wa hahuna nukuta, akwai wata fa'ida da za mu fa'idanta a wannan labari na Muhammadu ibn Sirina. Daƙiƙa ya galitu fiha nasu, mutane kan shagala da ita fi amri dhanbi, wa hiya annahum la yarawna ta'thirahu fil hali. Mutum in yayi laifi, misali me ya zace mutum yayi ƙarya a nan, ya tsallake bai ga komai ba. Ya koma a can ya sani an taru an zazzage wani da shi, ba abin da ya same shi, sai komai ya zauna.
Je ya haɗa wancan maganan ya dawo ya gaba abin da ya same shi, sai ya ɗauka shi kenan. Ko? Tunda mutum zai karya ina sani abun nan ba haka ne ba, sai ka faɗi ga yadda yake, ka san ka yi, ka gaba abin da ya same ka. Ka je can ku zauna ku yi maganan wane malam ne, sarki ne, attajiri ne, ɗan siyasa ne, ku ci naman sai da kuke so, sai ku watsa ba abin da ya same ku. A jike yake, yana nan ana jirge da shi, yana nan a tare. Da zai bayyana maka a duniya ma da sauƙi, ƙarshen ta yi baka a lahira zai bayyana.
Karamakallah, ko da an yi maka hukunci a nan duniya, ko da an yi maka hukunci a nan duniya yana nan laifin kenan.
A'a, in an ma hukunci a nan duniya, idan Allah ya maka hukunci ka gano kai da dama ka san daga laifinka ne, ai kaga shikenan Allah ya kankare maka shi a duniya. Ka tubar wa Allah. In kuwa hukuma ce ta yi maka hukunci a nan duniya, kai da hukuncin kuma irin hukuncin Allah ne, shi ma an yafe shi. To amma idan misalin aka yi ma hukuncin kuma Allah ya maka hukuncin ka tafi kana kai ƙarar Allah ya cuce ka. Kaga wanda ya tafi yi masifa ta ce to mene wa Allah? Mene? Allah ya gani ina sallah, ina azumi, ina nafila, ina karatun Qur'ani, gashi abin da ya same ni. To ba kana kai ƙarar Allah ƙara. Ba ka yadda da hukuncin da aka yi ma ba. Har kana sallan kana wata sallah, har kana kallon kana wata nafila, har kana kallon kana cire zakka, har kana kallon kai ina kakan taimaka wa iyaye, har kana kallon kana taimaka kaza, amma duk da taimakon da ga abin da Allah ya ma. Ai kaga wannan yafi muni.
Assalamu alaikum. Akramakallah. So da dama muna laifi muna ƙarƙashin gwamnati.
Eh?
So da dama muna laifi muna ƙarƙashin gwamnati. To akwai hukunci da gwamnati take yi wanda sau da dama ya saɓa wa shari'a. To wannan hukuncin ko da gwamnati ta maka, in an je wajen Allah sai ya dawo da wannan hukuncin.
In dai laifi ka yi, misalin ka je ka kai ƙara ɗauki haƙƙin wani a baka, za a dawo da wannan kes. Dole sai ka ba da shi. Dan zai iya kafi gata, kafi jama'a, a ɗauki abun a baka. To shi kenan, tun da kun fi ƙarfinsa a duniya, Allah ya fi ƙarfin ku. Za a dawo da wannan kes. Wa kada ya ta'akharu, wato laifi nan abin da Ibn Qayyim ce laifi kan ta'athiruhu, tasirin laifin kan jinkirtu, fayansa har mutum ya manta. Wa subhanallahi kam ahlakat hadhihi an-nuqta min al-khalqi. Ko hatsari kaga an kwantsama mutanen da abin da suka yi. Kaga an kwantsama hatsari wani abin na gaji kai mutanen da abin da suka yi wa Allah. Allah ya ɗoro musu abin da ya ɗoro musu. Nan ba za ce haka kawai suka faɗi, haka kawai suka faɗi. Ce, akwai abin da suka yi. Ana mutuwa, ana samu, amma akwai mutuwa ta abin na hatsarori na menene, akwai abin da mutum wa Allah. Wa kam zalat min ni'ima, ni'ima nawa ta kau. Ba Allah akwai abin da yawa Allah. La'alla shi ke rage wa mutane hanya. Yau gashi ana rage masa hanya da abin da yawa Allah. Dukiyar ta watsi. Sai dai mu ba mu tunawa abin da muke tuna daga safe zuwa yanzu. Ko kuma wannan sabon shekara. Tun da aka shiga sabon shekara nan ban yi kaza ba. To wacce tsohuwar fa? Na tsohuwar ma yana nan. Wa kam jalabat min ni'ima, sau da dama ya janyo bala'i. Tsohon laifi. Wa ma aktharul muqtarrina, ya yawan masu ruɗuwa biya min al ulama'i, malamai tukun. Wal fudala da masu daraja, ballantana mu kuma jahilai. Mun manta amma Allah ya ƙididdige. Daga cikin wa'annan misalai na gafala daga gyara kawunanmu, ajabuna bitta'ati nu'addiha. Muna girman kai da ibadar da muke. Ko ce ni ba na fasa jam'i. Shekara ta kaza kenan na sallah asubahi. Har da gaya wa Allah haka. Wa kai wa sallar? Ina kan ka kaiwa. Ko wani kaji na ce maka shekara kaza kenan ina sallah asubahi a jami'i, ai ka kwabe shi. Ka yaga masa. Kowane mutum da yadda zaka yaga masa.
In babba ne da inda za ka bi, in ɗan ƙarami ne da inda za ka bi masa. Mutum ya zo yana ce maka kaza kenan, kaga zai halaka ka. Wa adamu takhawufina min adami qabuliha, ba ma tsoron an karɓa ko ba a karɓa ba. Ka san mun yi sallah kawai an karɓa, kuma ba dole a karɓa ba. Tunda da kanmu mun duba ba mu yi kaza ba a ciki, ba mu yi kaza, sai dai Allah ya rufa asiri ya karɓa haka. Wa ma arwa'u, ya kyawun halin nafsi, rai ta rayu bainal khawfi war raja. Tuqaddimu alkhaira, tana gabatar da alkhairi, rajiyatan afwallahi, tana neman afuwar Allah. Tuzuri bi nafsiha, tana kaskantar da kanta, khashiyata adamil qabuli, tsoron kada ba a karɓa ba. Wa min ma'thurin, yana daga wani ruwaya da aka ruwaito wani mai kyau fi hadha ma ruwiya an Abdullahi ibn Imam al-Hujja. Abdullahi daga dan wajen Imam al-Hujja Bakr ibn Abdullahi al-Muzani rahimahullah. Qala, ya ce sami'tu insana yatahaddasu an abi. Shi wancan mutum yana ba da labari, bai ma san ɗan shi ne ba, bai ma san ɗan mai labarin ba ne ba. Babansa malami ne, hujjatul islam. To shi kenan sai ya ji wani ya zauna kusa da shi a aikin hajji. Ya ji inda malamin yake roƙon Allah, waƙifan bi Arfa, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ya yi kuka, ya yi kuka. Daga nan sai ce laula anni fihim la qultu qad ghufira lahum. Ba dan ina cikin su ba sai in ce Allah ya gafarta musu. Me yake nufi?
Shi mai sabo ne. Yana cikin masu sabo.
Sabon Allah, in banda ba dan ina ciki ba da waɗannan bayan Allah, Allah ya musu gafara. To amma ni na san kaina na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, da wuya Allah ya ƙyale ni, kila sai a kama ni. Muna iya yin haka? Ai sai dai mutum ya tafi na ce an karɓi ibada ko saboda ni. Sannan wata na kai lalata. Yana ga in ya shiga abu shikenan an yi abun ya yi kyau. Amma shi da yi abun da yi, abun da yi sai bai sani ba, don bai san yake faɗi ba, su kuta baki ne. Na oh, ba don na cikin wa'annan bayan Allah bayan da nan Allah ya musu gafara. Ka duba yawan wurin aikin Arfa. Dan adam ne gaban ka ba iyaka, bayan ka ba iyaka, daman ka ba iyaka, hagu ba iyaka. To ana cewa duk wanda ya halarci Arfa, in dai babu wani mani'i da ya same shi, an gafarta masa. Yace to gaskiya ne ina ganna da wannan mani'i. In ba don ina cikin su ce oh, yanzu wa'annan duka Allah zai kai su aljanna, amma fa akwai mutane aljanna. To ya ce to ni na ciki. Mutum bai ɗaukan kansa shine mai laifi. A'a, shi fa bai yi komai ba, mutane ne ba su yi ba. Shi inda don ta shine da duniya ta gyaru.
Akaramakallah. Shi yana gani yanzu dan laifin da yake ne ba za a gafarta ma.
Eh, ko an gafarta musu shi baya ciki, ai ya ce duka. Shi da wuya a ƙyale shi. Shi ƙarshen ta sai an tuhumce shi. Ya san shi musulmi ne, amma dai ai akwai musulmai masu laifi, shi mutum ne mai laifi, kila akwai wani laifin da Allah sai ya tsiye shi. Saboda haka nan in ma duk an gafarta musu shi ina ciki. Kaga kenan an gafarta musu duka sai shi. Shi na ganin nashi da wuya ne. Kaga yana fassara duk wani abu da a kansa kake za ka dinga fassara karatu. Ana magana masu laifuka sai ka shiru, mutum ce wannan masu laifuka ni ne. Abubuwa sun lalace, abubuwa sun burkuce, yi sama Allah ya rabu da mu, ce ina cikin wanda suka burkuta abu. Ina cikin masu burkuta abu. To kai ma da zai kyau ka sa kanka cikin masu burkutawa ko ma gyara. Wa minha, daga cikin raunin rashin mutum bai ɗora kansa na ƙalu zati, fa huwa al-inshighalu an uyubin nafsi. Mutum ya manta da laifukansa. Kwata-kwata duk abin da ya kata bai ganinsa, ina yaro zuwa yanzu bai ganinsa, amma zai gane laifukan mutane. Ba haka mukan ce ba, in muka ce masallaci kaza suna kuskure, masallaci kaza na kuskure, gari kaza ma ko kaza ba a yi, kaga ana sallah buya buya, kaga ana sallah ba kan gado, kaga ana mene ce, taku tana da kan gado. Taku tana da kan gado ku. Gwanaye. Ku ne alƙalai. A wuri.
Kaza ga kuskuren su, ga kuskuren su, ga kuskuren su, wane ma ga kuskuren sa, ga kuskuren kaza, jama'a kaza ga kuskuren su, ga kuskuren su. Kai kuma fa ba za ka faɗi naka ba. Kai ba ka da shi. Al-ishghalu an uyubin nafsi bi ta'idadi uyubul akharina. Akwai wanda zai dinga tara kasa kasa yana ji malam wani ya kuskure kaza, malam wani ya kuskure kaza, malam wani bai iya nahau ba, malam wani bai iya irabi ba, malam wani bai da balaga, malam wani bai da hadda, malam wani bai da qur'ani, malam wani bai da kaza. To kai kuma fa Allah ya gafarta malam. Malam wani ya fi malam wani. Al-auqa bi taqdimi a'malil amilina. Wa kana al-insanu yansibu nafsahu hakaman, mutum kan kafa kansa alƙali. Ba a bashi ba alƙalanci ba, amma ya daga darajar wannan tafiya an yi kuskure. Sunansa kansa an yi kuskure, abin ciki kuskure ne, menene kuskure ne, wane ne kuskure ne, wa ya naɗa ka alƙali tukuna? Hadda za ka dubi kayan mutane kai musu hukunci. Fa yusawwibu hadha wa yukhti'u hadha wa yukhti'u hadha wa yansa nafsahu, sai ya manta kansa ko ya ƙyale kansa fi zahamatil muhakamati, wurin hukunta mutane ɗin nan. Wal muwazanati minha taqsirul insani, gazawan mutum bi haquqi khaliqihi. Allah na da haƙƙi akan mutum. Yanzu abin da nake to me haƙƙin Allah kaina? Misali a ka ɗauka kai mai wayan da ka karanta hadisin na mai cewa haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa shi kaɗai. Don za ka iya samun jari'in da zai gaya maka haka. A'a, na sani haƙƙin Allah akan mutane ba sa masa shi kaɗai. Ka iya cika shi? Ka san bauta Allah shi kaɗai? Ka san shirkoki, shirka akwai babba, akwai karama, akwai menene, duka ka kuɓuta daga gare su. Har riya ma ka kuɓuta daga gare shi, har neman suna ka kuɓuta daga gare shi, har ka kuɓuta daga neman yabo. Ana fara magana wannan hadisin zaka ga ya suta laika ciki. Hai mutane na ce masa a ainihin ku daina zuwa masallaci daga baya baya, annabi na ce za a jinkirtar da kai, ce ba komai, inda za ka yi mu aljanna ba komai. Ko an jinkirta mu ba komai. Kada ka damu. To haka haƙoƙin Allah. Aw khalqihi, ko haƙoƙin halitta. Su kansu halittun nan suna da haƙƙi. Abinda har dabba na da haƙƙi a kanka. Ka manta wata ta shiga aljanna saboda dabba, wata ta shiga wuta saboda dabba. Yaya ɗan adam? Wacce mage ta ɗaure har ta mutu, Allah ya kai ta wuta, ya bar magen nan tana mata azaba. Yau ko a duniya mage ta taso ka a gaba sai gyaran Allah. To ballantana can kai kana zaune baka da ikon komai irin mage wuta. Wacce kuwa kare ta shayar, dabban da ake kora, dabba ake da ake duka su ma a cikin mutane, amma ta daga dabban nan za ta mutu, ainihin ta zo ta shayar da ita, Allah ya mata gafara. To yaya wanda suke ƙarƙashin ka, yaya wanda kake shugabancin su, duk haƙoƙin su fa na kanka. Akwai haƙƙin Allah a kanka kasa, akwai haƙƙin mutane a kanka. Duk inda ka kai da kaɗanci, ko ɗa ne kai ka ce ba ruwa na yanzu ni ɗa ne, shi dai kana bin baban naka, ai babanka na da haƙƙi a kanka, uwarka na da haƙƙi a kanka, yayyanka na da haƙƙi a kanka, ƴan uwanka na da haƙƙi a kanka, zuwa mutane. Ya'ya na da haƙƙi, mata na da haƙƙi a kanka. Ka tsare ka ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Manzon Allah na da haƙƙi a kanka. Akwai haƙƙoƙin manzon Allah a kanka. Ka je ka neme su, ka ba da su. Addininka na da haƙƙi a kanka, dole ka ba da shi. Za a tambaye ka haƙƙoƙin addininka a kanka gobe kiyama. Ba ka shiga masallaci ɗaya kai sallah ba. Ha, sallah. Ka yi sallah, ko don amfanin kanka ka yi sallah. Ka tahawuni fil ibadati, kaman soko-soko a bautan Allah. Amma gashi ana soko-soko muna zage mutane. Ai ƙauye ba a iya sallah ba, ai gari kaza ba a iya sallah ba, a gari kaza ba su iya fatiha ba, ƙyal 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 ko fatiha ba su iya ba. Ce amma kai ka iya. Albadaniya. Aw istiqal al ibadati al maliyya, ko nauyin ibadan dukiya. Kaga yadda za a ba da dukiya a bautatawa Allah, a yi wuraren bauta ma tukuna kawai. Yau ko iya nan aka tsaya, masallacin mu ina nan yadda aka yi shi shekaru 50 ko 100. Ana yayin ɗaga wurare sama yanzu daga waje ƙurar takalmi ma tana shiga cikin masallacin.
Wata wani ɗan uwana ya je, wani ya je sun gaisa da wani limami, yake cewa ina ba shi labari yana da gida miliyan, ya sai gida na miliyan 3. Sai ce amma dai ka bani kunya, ka sai gida na miliyan 3 ga masallacin ku ta ƙurar takalmi na shiga cikin masallacin. Kai yanzu haka iya faɗi wa jama'a kana da gidan miliyan 3? Bai zama abin kunya ba gare ka ba matsayin ka na liman malamin addini, kana da gida miliyan 3, masallacin ku gashi tun da aka yi shi ƙasar takalmin an taka yana zuwa ciki. Ba ku daga masallacin ba. Shi na ga ya burge shi, alhamdulillah, ai na gida ma malam, kaga ga gida na miliyan 3 kenan. Shi Allah wajen ranka. Haƙoƙin Allah an manta su. Ibada an ɗauke ta soko-soko, wajibobi an ɗauke su a baya a baya. At-tafriqu fil wajibati. At-tasahulu ga sakaci na fi amril muharramati. Aw mushabahati aw ma shabaha dhalika min huquqillah. A gurguje dai, amma huququl khalqi, amma haƙoƙin halitta, fa bi man'i huquqihim. Tunda wancan haƙƙin Allah ne. Wannan haƙoƙin halitta hana musu haƙoƙinsu wanda suke ƙarƙashinka. Sawa'un ƙarƙashinka a gida, ƙarƙashinka a mulki, ƙarƙashinka a shugabanci, dole ka duba haƙoƙinsu. Awul i'tida'i ala a'radihim, ko keta alfarmansu. Aw at-taqsir fi shay'in min wajibatihim. Wa yatarattabu ala dhalika inhirafu fi tabi'i. Haka karkacewa ma a ɗabi'a, a mutum ya karkace ya dinga ɓata su. Wa sharahin fi nafsi, da haɗaman rai. Wastishabil adwa'i, da abotaka mugayen ciwukan nan masu halakarwa, girman kai, jiji da kai, baƙin ciki. Allah ka taimake mu sauke abin da ya wajaba gare mu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi amara bis-sidqi wa rattaba al-jazaa'a lil-sadiqi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ta'awwadha min al-'ajzi wal-kasali wa amara bil jihadi wal 'amali. اللهم صل وسلم عليه وعلى سائر المرسلين الذين جاهدوا في الله حق جهاده. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. والله يحب الصابرين. أيها المسلمون، ومما يسهم في إصلاح أنفسنا ويؤكد ويعين على نقد ذواتنا أن نستشعر المسؤولية الفردية في عمل الدنيا وجزاء الآخرة. وربنا تبارك وتعالى يقول: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ويقول جل ثناؤه: إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ويقول: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. فاستشعار المسلم لهذه الحقيقة كفيل بإصلاح ذاته وإقامتها على منهج الله واستصلاح من استرعاه الله إياه من أهل وولد، استجابة لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. فأنت مدعو للمشاركة في حماية حرمات المسلمين وأعراضهم وأموالهم وكرامتهم. وما أروع حياة السلف وهم يفهمون النص دينا واستصلاحا.
والإنكار منهجا للتغيير والإصلاح لا تشهيرا، فلا يتردد الأمر ولا يتبرم المأمور، أو نقول فلا يتردد الآمر ولا يتبرم المأمور. ويبقى الود والصفاء وحسن الظن وإن اختلفت وجه النظر. وفي قصة الفاروق مع سيف الله المسلول رضي الله عنهما نموذج رفيع للأدب المعاملة بين الآمر والمأمور. فعمر رضي الله عنه لمصلحة رآها يعزل خالد عن قيادة الجيش في الشام ويولي مكانه أبا عبيدة بن الجراح رضي الله عنه، فيسمع ويطيع، بل ويجعل وصيته في النهاية إلى عمر. وعمر رضي الله عنه حين بلغه موت خالد رضي الله عنه ينصفه ويثني عليه ويترحم ويقول: كان والله سدادا لنحر العدو، ميمون النقية، عندما من سير أعلام النبلاء. وحين جاءت تركة خالد فلم يوجد بها إلا فرسه وسلاحه وغلامه، لم يتمالك عمر أن يقول: رحم الله أبا سليمان، كان على ما ظنناه به. فهل رأيتم كهذا لعدل في القول والفعل؟ وهذا سليمان بن عبد الملك رحمه الله يجتاز المدينة في طريقه إلى مكة، ويرسل إلى أبي حازم شيخ المدينة فيسأله: يا أبا حازم، ما لنا نكره الموت؟ فأجابه بكل صدق وصراحة: لأنكم خربتم آخرتكم وعمرتم دنياكم، فكرهتم أن تنتقلوا من العمران إلى الخراب. قال سليمان: كيف القدوم على الله يا أبا حازم؟ قال: يا أمير المؤمنين، أما المحسن فكالغائب يقدم على أهله، وأما المسيء فكالآبق يقدم على مولاه. وتمضي هذه الكلمات الصادقة لتلامس قلب الخليفة، فلا يسعه إلا أن يبكي ويقول: ليت شعري فما لي عند الله. قال أبو حازم: اعرض نفسك على كتاب الله تعالى حيث يقول: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. إلى آخر القصة التي آخرها أشد من أولها، لكنها الكلمات الصادقة ينفع الله بها ويقدرها حق قدرها العارفون. اللهم إنا نعوذ بك من شر الشيطان. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا.